Ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi, ruhin tausayi.
Sayyid.
Ina son ki, Nafisa. Na yaka ne saboda soyayyar mu, amma ina so ki sani ba zan iya barin ki ba har abada.
Ka san matsalar irin masu tunanin kai ne ka zagi babanmu, sannan ka ci masa mutunci, sannan har ka bari ma ƙara ido. Dole jikinka zai gaya ma.
Ruhin tausayi, ruhin tausayi.
Me kake nufi? Me kake shirin yi?
Wai ka san me yake faruwa kuwa? Maganar corona mana.
Kai, bari kawai. Na ji ana maganan fa season 2 fa, lockdown ɗin nan na corona.
Kata wato.
Kuma ka san irin bulalan da muka karɓa a wancan karan.
A rantsi da Allah ba ƙaramin wuya za a sha ba bana aka ce za a dawo maganar corona nan.
To ka je ina?
Ai gaji ma to ina ni ban ma san inda zan je ba ma to. Kasan ma da zaka je kila ma ba su bari a shiga ƙasar ba ma.
Ai nake gaya maka, wallahi gwara kai zaman ka gida. Kawai hankalin kwance.
Mata kama fa dai mutum ya ce zai je Abuja kenan.
Abuja? To a headquarter kenan, wallahi gwara kai zaman gidanka. Kai zama gidan ka, zauna ko a gida abinka.
Allah ya fawa da asiri.
Wallahi tallahi.
Yawwa. Amma gaskiya abin da kai baka kyauta ba wallahi. Dama ina ta so in ma magana na manta.
Mene?
An ce min da Sayyidu zai tafi. A ɗakin kai kwana kuma haka iya bari ya tafi inda zai je.
Eh to haka ne Faisal, amma quite alright, maganan Sayid gaskiya ba yadda ban yi da shi akan kai da tafi ba. Kai ƙarshen ta ma wallahi fushi da ni. Ya nuna shi kawai ina.
Amma gaskiya abin da Sayyidu bai yi aiki da tunani ba.
Gaskiya kwata kwata wallahi bai making sense ba.
Na san yanzu duk yadda ake ciki Alhaji yana cikin damuwa, sannan hajjiyar shi ma tana cikin damuwa.
Wallahi Sayid bugata gare gaba da baya.
Kwata kwata abin nan ba hankali a ciki. Ta yaya za a ce saboda wata mace ka rabu da iyayenka? Ka duba fa irin so da ƙauna da iyayen shi suke mishi.
Shi ya gwammace ya je gurin macen. Idan ya gwammace ya fusanta a kansu.
Gaskiya dai bai kyauta ba, amma da ina nan tabbas ba zan bar shi ya tafi ba.
Wallahi tallahi abin da ni ma nake cewa kenan, ka san kamar ya fi jin maganan ka kaina.
Shi yasa ai bai bari din na sani ba. Amma gaskiya idan muka ƙyale Sayyid a haka ba mu kyauta ba. Ya kamata duk yadda za a yi mu san inda yake, mu san halin da yake ciki.
Gaskiya haka ne, bai kamata gaskiya a ce an bar shi haka ba gaskiya.
Ba matsala, za mu jarraba mu gani.
Baba, don Allah ka yi haƙuri. Ban san haka abin yake ba.
Naji.
Kuma
Kuma me?
Na ji tausayinsa matuƙa. Na fahimci abin da ya yi kuma.
Ruhin tausayi, ruhin tausayi.
Idan baki sani ba, na ɗaura ɗamaran da ake fara fahimtar wane ne ni. Wa wuya. Idan kika ƙara min maganin wannan yaron, sai na fitar miki da hayyaci.
Haba malam, abun baya yawa haka?
Na taɓa ce miki dole sai na zauna da ke a rayuwar aure?
Haba malam, me kuma ya kawo wannan haka?
Na gaya miki ne, wallahi idan kika ƙara goyon bayan wannan yarinyar, zan iya rabuwa da ku har fiye da gaban abada.
Na'am.
Kin yi kyau fa yau.
Thanks, na gode.
Wallahi.
Ya aka yi?
Lafiya na wallahi. Gida lafiya.
Amma dai ka san fushi nake da kai ko?
To, fushi? Me yasa?
Shine jiya ka ce min za ka zo kuma ban gan ka ba.
Ai baki san me ya faru jiya nan ba. Kina ji, kin san bayan mun yi wayan nan zan yi wanka ko? To wallahi bayan na gama wankan kawai na ji ina ji yunwa. Yunwa sosai fa. Shine tafi can gurin mai indomin mu. Mai shayi kenan. Wallahi layi ina ganin ban samu indomin nan ba sai wajen after 10.
Waya maganan abokinka ne har yanzu shiru ne.
Kina nufin Sayid?
Mm, shi.
Ka ai maganar Sayid wallahi har yanzu shiru kike ji. Kin san lokacin nan ya zo ya kwana ɗaki na, na ba shi shawara akan bai kamata ya bar iyayen shi saboda wata ba. To wallahi baya da ban yi da shi ba, ƙarshen ta ma fushi da ni ya tafi. Yake nuna wai na mai gori ne saboda waye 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 ya kwana ɗaki na mai da sauransu.
Ni kan in tambaye ka mana. Za ka iya yin abin da abokinka yi?
Me kenan, kamar zan iya me?
Idan aka hana ka ne.
Eh.
Kana ganin za ka iya barin gida saboda ni?
Akan wani dalili zan bar iyayena saboda ke?
Kawai ya isa. Na san ba suna kake ba dama.
Gaskiya yanzu in na ce miki lesse zan gudu saboda ki, in gudun bai iyayena. To in na gudu na tafi duniyan su za su ɗaura min aure da ke?
Kawai na gane saboda baka suna shi sa ba za ka iya guduwa saboda ni ba.
Bibi, kada ki misunderstanding wannan magana nan. Abin da nake nufi shine tsayawa da iyayen nawa in ci gaba da tarerayen su, ina musu ladabi har in samu in shawo kansu su ba su yadda in aure ki. Ina ganin shine ai ƙarshen soyayya da nake miki ko?
Idan sun ki amincewa ba?
Ki daina kawo wannan tunanin akan ki. Ni naki ne. Kin gane? Ni manirin ki ne, ke manira ta ce. Ni naki ne kuma ni ke tawa ce.
Shikenan. Na gode.
In faɗa miki? I love you.
Haba da Allah. Waya kike so ki da ni ne wai? Tun daga uwar daka nake miki magana. Na biyo ki falo ina miki magana. Gashi yanzu na biyo ki har waje ina miki magana, amma kin ki ansa ni. Lami. Lami.
Na'am.
Wai me yake faruwa ne?
Me ka gani?
Abubuwa da dama sun faru. Duba fa da ke amsa maganganuna. Haka ya dace ki riƙa amsa magana ta? Lami. Fuskarki bata baki goyon bayan ƙaryata zuciyarki ba. Shin me yasa kike ƙoƙari ki ƙaryata zuciyarki domin ki mun ƙarya?
Dan Allah dan Annabi. Alhaji, ka rabu da ni na ji da damuwan da ke damuna.
To shikenan. Ni ba zan biye miki ba. Amma na dawo gidan nan. Baki mun san da zuwa ba. Baki bani abinci ko ruwa na sha ba. Sannan baki tambaye ni ya na dawo ba. Kuma baki tambaye ni menene yasa na dawo da wuri ba. Ba zan biye miki ba. Amma daga yin magana kin zo kin wani birkice kawai.
Ai tunda fushinka shine fushi. A cikin gidan nan fushinka kaɗai shine fushi. Ai fushin wani bai dame ka ba.
Don haka yasa na ajiye tawa damuwar domin in ji taki damuwar.
Yanzu tsakani da Allah, Alhaji, baka tunanin ina yaron nan ya sa kanshi? Baka jin shi a cikin zuciyarka? Me yasa baka tunanin Sayyadi ne?
Wa ya faɗa miki cewa ban damu da Sayyid ba? Wa ya faɗa miki cewa zuciyata ba ta tare da Sayyid? To duk wanda ya faɗa miki cewa ruhina baya tare da Sayyid ya miki ƙarya, domin ina mai tabbatar miki da cewa tafiyan nan da ke ga ina yi, ina yin ta ne dai kawai, amma hankalina yana tare da shi.
Da gaske kana son Sayyadi?
Ƙwarai da gaske.
Sayyadi, ina ka je? Sayyadi, ina kake, ina ka shiga? Sayyadi, ya kamata ka dawo gida.
Faisal ya? Hafa ya ka shirya? Ok, to shikenan, ga nan zuwa yanzu. Ok.
Yawwa, alhamdulillah. Kamal. Kai ne kake da tabbacin inda za ka faɗa mana mu ga Sayyid. Ina sari yake? Ina ya shiga?
Wallahi baba, ba san inda Sayyid yake ba. Wallahi ba san inda yake ba.
Dan Allah, dan Annabi, ka taimaka mana, dan Allah.
Ni dai na san ya zo ɗaki na ya kwana. To kuma ba yadda ban yi da shi akan ya zauna ba. Wallahi ya ki zama. Fushi ma yadda ni wallahi ya wuce.
Haba Kamal. Haba Kamal. Akan me zaka bar shi ya tafi? Lokacin da yake ɗakin ka sai ka kama shi ka garkame shi, ka kira ni a waya ka ce min ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Haba Kamal. To yanzu a ina za mu ga Sayyidi?
Gaskiya ni in dai ta wajena ne, wallahi ba san inda za ga Sayyidi ba. Amma na san dai mutum ɗaya ne kawai zai iya sanin inda Sayyidi yake. Shine Faisal.
Kana da tabbacin Faisal ya san inda Sayyidi yake?
Wallahi wallahi baba, ina tabbacin tabbas Faisal ya san inda Sayyidi yake.
A ina za mu ga shi Faisal ɗin?
Da gaske ban san inda yake ba wallahi.
Duba Faisal, ba wani abu muka zo mi maka ba. Mun zo ne nan ka faɗa mana ainihin gaskiya inda Sayyid yake. Ka taimake mu.
Dan Allah, dan Annabi, Faisal, ka taimaka mana.
Alhaji.
Na'am.
Ban san inda Sayyid yake ba. Amma na yi mamaki da ya zama ni ne mutum na farko cikin abokansa da ka fara tunkara da wannan magana.
Saboda kai kaɗai ne yake kira mutumin kirki a cikin abokanan shi, kuma na ɗauke ka tamkar Sayyid. Don Allah ka taimaka mana, ka nuna mana inda yaron nan yake. Ka yi haƙuri.
Gaskiya ne wannan. Wato Faisal, ka kwantar da hankalinka. Ba wani abu muke neman sa mai masa ba. Idan da wani abu muke neman sa mai masa, da muka ganka kai za mu yi wa. Don Allah ka faɗa mana, shin ina ne za mu ga Sayyid? Ka duba mahaifiyarsa, kullum tana cikin damuwa. Ba wani abu da take aikatawa na kataɓus. Dare da rana tunaninsa take.
Wallahi kuwa.
Alhaji, ya haƙuri, na maka ƙarya. Na san inda Sayyid yake.
Alhamdulillah. Yana ina? Yana ina?
Eh, domin kuwa mun yi waya da shi. Ya kira ni har ya nemi in masa wani abu ma.
Me yake so kai mishi?
A'a, ba wani abu bane. Ya kira ni yana buƙatar kuɗi, na sa ya tura min number account ɗin mai POS, na tura mishi. Don haka yanzu Sayyid yana nan lafiya ƙalau, cikin ƙoshin lafiya.
A wani ƙauye yake? Me ya je ya ƙauyen? Ya sunan ƙauyen?
Ya aka yi?
Wannan ne na gani.
Shi wa wane ne?
Wanda ya zo daga birni aka riƙe shi nan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, na shiga uku.
Ke Nafisa, menene kike ce ke shiga uku?
Baba mana.
Me yayi?
Ya bi shi, zai kashe shi.
Zai kashe wa?
Sayyid mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sirrina ne, sirrina.
Haba malam, ya da haka?
Tabbas ko da kina cikin damuwa, kyanki baya ɓoyuwa.
Da a ce na san abin da ke damun ka, tabbas da na yi maka magani.
Sai da kai ne shiga cikin zuciyata.
Na amince da soyayyarka. Bir kana ina? Ina son ganin ka.
Ki haƙuri, na daina wannan harkar.
Me ke shirin faruwa da ni? Zuciyata kake da kuma abin da zai wahal da ni don Allah.
Da yawa fa.
Ha yayye.
Wallahi.
Besi na kosa in je in kalla.
Matsayin da kuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gidana?
Wannan wayan sirri na ne.
Wata ruwan za ta zan ba rabanki ba.
Mai Ruƙayya ce. Idan ta tashi bacci ki bata.
Duk yadda aka yi baba ya ga wannan bidiyon.
Wai a garin yaya kika bari ya kalla abin turo miki ne?
Na bata umarni nan da kwana 3 ta fito da miji.
Na shiga uku.
Wai me yasa ki baki da hankali ne?
Ta fito da miji. Zan mata aure.
Salamu alaikum, wa ana sallama da Rukayya.
Ki je ki ce ba ta nan.
Ga nan ki ce ba ta nan.
Yarinya karama ne ta dinga miki wai ƙarya ba kyau.
La umma, ni ba burina in yi aure, burina umma in yi karatu in zama likita in taimaka ma mata 'yan uwana.
Ni kuma burina shine in ga na yi aure.
Sai kana neman ƙoƙarin ka taimaki yarinya sai ta dinga nuna ma ita iya yi. In ka duba kanta ba komai a ciki.
To wallahi na rantse maka da Allah, ka tabbata duk ranar da ka aure ni sai na yi maka yankan rago, ni ce ajalinka.
To fitsararriya, ba za ki ji dan ubanki, ba ki za ki canja mana ra'ayi ba.
To na rantse da Allah babu wanda ya isa ya tirsasa ni akan abin da ban yi niyya ba.
Ya kamata riƙa ki rage damuwa, ki bi zaɓin da iyayenki suka miki domin shine mafita a gare ki.
Wa ki fitar a matsayin miji?
Ban samu ba.
Baki da wani sauran uzuri. Mijin da na haɗa ki aure da shi ya zo, ki tashi ki je waje ya ganki ki gan shi.
Amarya! Kwatsami!
Albishirinku masu kallon YouTube channel ɗinmu mai suna Fresh Bello, ga wata dama ta musamman zuwa gare ku, kuma domin ku muka tanadar da wannan shiri na musamman a yadda za ku iya gane kanku, wato masu sha'awar kallon yadda ake sarrafa na'ura daban, wato yadda ake ƙayatar da shiri na hotuna mai magana da kuma mai motsi har da ma mara magana, wato tsarin nan da ake cewa VFX da kuma animation. A Fresh Bello ne kawai za ku iya kallon wannan tsare-tsare domin ƙayatar da ku da kuma ganin yadda ake shirya fina-finai kai tsaye, ku gan shi tamkar gaske domin ganin idon ku da kuma sha'awar yadda ake shirya wa'annan tsare-tsare na VFX da kuma animation. A Fresh Pillow kadai za ku iya kallon wannan tsare-tsare. Ba iya nan muka tsaya ba, za ku iya ganin yadda muke hira da jaruman Kannywood, wato daban-daban, mawaka, masu kiɗa da kuma masu bada umarni, har da ma masu shirya fina-finai da a cikin masana'antar Kannywood. Ku bibiye mu a tashar tamu ta Fresh Pillow, a nan kadai ne za ku iya samun wannan damar ganewa idan ku yadda ake kallon tsare-tsare irin na VFX da kuma animation da kuma da hirar jarumai kai tsaye a masana'antar Kannywood. Ku yi subscribing, ku danna kararrawa domin ganewa idan ku da zarar mun saki sabon shiri ya zo hannun wayar ku kai tsaye. A Fresh Pillow kadai za ku iya samun damar kallon yadda ake sarrafa VFX da kuma animation da hira da jaruma kai tsaye. Fresh Pillow taku ce.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Yi amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya ₦5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Izza, shugabanci, mulki, tabbas kana da su, amma a wajena ba su da amfani.
Na rantse da sarkin da ke busan numfashi, sai kin zo kin durƙusa a gabana kina roƙona, kuma sai kin yi nadaman zuwanki duniyan nan.
A ni ba ruwana. Ba ruwanka.
Shahararren kamfanin nan mai suna Kacalla Investment, wanda suka kawo muku fitattun fina-finai kamar su Hawayen Zuci, Tafkin Ƙauna da kuma Sirrin Kyau. Yanzu haka sun sake shiryawa domin kawo muku wani fim mai dambarwa da tashin tashina gami da cikumurɗa mai suna Minat.
Ke, me ke damun ki ne? Wallahi wani abu ne ke damun.
Na tabbata damuwarki bata wuce ta namiji ba.
Honorable, wannan yarinya zazzafa ce.
Ta dage ta jajirce wurin cimma burinta, sai dai gash ta yi gamin gamo da kura kyaci da gashi. Ninat.
Ƙaramin kare shine yake haushi, babban kare kuwa cizo yake.
Hakuri ake ka gane, saboda mata in ka bi musu wallahi kullum sai ka da
Amma aikin gama ya riga da ya gama.
Duk da haka ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin ganin ta ɗau fansa ko ana ha maza ha mata. Ninat. Mashiryin shirin Hussein Muhammad Adabi, ɗaukan nauyi Malam Hudu Mazaje.
Allah Alhaji ka taimaka min, don Allah kar ka ci zarafina, don Allah Alhaji ka taimaka min.
Ba wani abu zai faru.
A'a Alhaji, ban taɓa yi ba, don Allah da Annabi.
Ninat. Ba da umarni shahararren matashin haziƙin fasihin darakto Mr. Abba Ɗan Ilo.
Umma, da Allah kada wannan dalili ya sa ki kyamace ni. Umma, da Allah ki daina kuka, kada wannan dalili ya ja miki wata matsalar.
Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Adabi 24. Ninat. Yana nan tafi.
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, sunana Mazaje, wanda aka fi sani da Malam Hudu, jarumi a masana'antar Arewa Comedian, sannan kuma jarumi a fina-finanmu na Kacalla Investment. To, wannan shahararren channel ɗin namu wanda muke kawo muku abubuwan da ya danganci comedies, waƙoƙi da duk wani abun da ya danganci nishaɗi, mai suna Aliyu Record. Aliyu Record channel ne da ke kawo abubuwan da ya danganci nishaɗi. Ku zo mu yi subscribe ɗin Aliyu Record, sannan kuma mu danna ƙararrawar sanarwa ta yadda in an saki shirye-shiryen za mu same shi kai tsaye a wayoyinmu. Na gode, na gode, naku Mazaje ne.
Ai wannan gara kawai a je mu nemi turmi mu ajiye miki da fitila, kawai ki ci gaba da wa'azi mu sai kin zama mai wa'azi.
Karki tunanin wai ba dan ke kika haife ta ba shi yasa kike azabtar da ita. Allah ya baki, wallahi Allah ba zai baki ba.
Musa Kalla, Ladidi Tabless, Baba Musa Abdullahi, Mommy Cow, Auntie Aisha, Babangida Usha, and introduce Hiban Merabo, Hibatullahi Merabo, Sarah. Executive producer by Bashir A. Abbas, produced and assistant director by Babangida Usha. You can visit our YouTube channels at Sarah TV every Friday at 8 o'clock evening time. Directed by the amazing, brilliant, dazzling, and fantastic director, Musa Mairabo.
Adam, ka ce mini babu komai, amma ga shi nan fuskarka da jikinka ya nuna alamun akwai damuwa tattare da kai. Don Allah ka gaya mini me yake faruwa.
So makaho ne.
Soyayyan ku tana burge.
Zane. Zan yi
Wai ke Minal, me haka? Biki ga ina tare da mutane ba ne? Me yasa kike abu kamar 'yan secondary school?
Na yi alkawari da ke.
Kina hawa mun kai.
Me haka, ka san wanda ka riƙe kuwa?
Na sani Tima, wani banza ne gaja mara galihu. Wannan ɗauke shi samaki wanda yake son shiga tsakanina ni da ke, Tima.
Wannan halin da kake nuna ya yi halin yarinta da yawa, amma ba laifinka ba ne. Rashin tarbiyya ne da baka samu isasshe a gida ba, shi yasa.
Soyayya ce.
Birnin so, birnin so.
Ban ga dalilin da zai sa ki damu da mutumin da bai damu da ke ba a rayuwa.
Aliyu, stop it. I don't want to hear that from you again because I care about him. Adam, ba zan iya rabuwa da kai ba saboda ina.
So sanadi ne.
Zuciyata ba ta iya haƙurin rasa ki ba. A halin yanzu zuciyata kalma ɗaya tak take buƙatar ji, shine kalmar ina son ka. Dan Allah ki ce kina so na, Amatullah.
A kan ki a bar ni.
Kina min gizuwa idanuna. Hoton fuskar ki shike yawo ƙwaƙwalwata. Ina so mu kasance a birnin so ni da ke a koda yaushe a rayuwarmu.
Birnin so, birnin so.
Lalle na gane cewa in dai Adam yana nan a raye, sam Sima ba ta kula.
Adam. Adam.
Wallahi ba zan iya rayuwa da wata mace in ba ita ba.
Kawai a aikata masa.
Idan wani abu ya same shi, zuciyata ba za ta ɗauka ba.
Zana ƙare rayuwa. So sanadi ne. Ina son ki gane.
Birnin so, birnin so.
Ban taɓa tunanin ranar nan za ta zo min cikin gaggawa ba.
Kin kasance wani ɓangare na jikina, Amatullahi. Ina son ki. Ina son ki fiye da yadda kike tunani. Saboda zuciya ta daɗe da kamu da sanki. Ban taɓa son wata ƴa mace a duniya idan ba ki ba, Amatullahi.
Amma ai ka san abokin kai na son ta ko?
Sima.
Hakika na yi nadamar abubuwan da na maka.
Na shige cikin kogin sanki masoyiya
Ban taɓa tunanin cewa dakon soyayyar Adam nake yi ba.
Wuya da daɗi ni da ba za mu rabe ba.
Don haka, dukkanin muradin raina, fata na, burina, soyayyar da take cikin zuciyata, na tattaro ta, na dawo da shi zuwa ga zuciyarka.
Na toshe ko an kira ba za na zo ba.
Babu wata kuɗin da zan ba da kawai.
Haka ka ce? To zan nuna ma.
Fine, ni ne fa. Ku je.
Birnin so, birnin so.